Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin tashar UG Channel TV a cikin shirin da muka saba gabatar muku mai taken waiwaye adon tafiya. Shiri ne wanda muke tattaunawa da mutane mabambanta, musamman waɗanda suka ga jiya kuma suka ci gaba da ganin yau. To yau jirgin shirin namu ya sauka wajen babanmu, jikan ɗaya daga cikin jikokin gidan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba za mu gabatar muku da su Alhaji domin su gabatar da kansu. Alhaji, barka da wannan lokacin.
Yauwa, barka ka dai.
Insha Allah. To da farko dai masu kallon mu za su so su ji sunanku daga suna haka daga bakin ku insha Allah.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Abdulkadir.
Na'am.
Ko kuma in ce Abdulkadir Muhammad.
Na'am.
Yawwa, shine sunana.
To na'am, insha Allah malam. Yau mun zo ne domin mu tattauna akan gwagwarmayar rayuwa da kuma yanda aka taso da kuma halin da aka tsinci kai. Amma kafin mu tafi, za mu so mu ɗan ji taƙaitaccen tarihi na shi Alhaji.
To.
Kamar daga haihuwa haka dai da sauran inda aka taso haka.
Insha Allah, kamar da nake gaya ma, sunana Abdulkadir Muhammad.
Na'am.
Sarkin Baƙi.
Na'am.
An haife ni a wata unguwa da ake ce ma Jirgawa.
Na'am.
A nan cikin Sokoto.
Na'am.
Shekarar 1974.
Na'am.
Shi ne aka haife ni. Ina 5 ga wata.
5 ga watan.
Eh, na taso ina karatun addini.
Na'am.
Kama kama kasantuwar dai ba mu yi boko ba gaskiya.
Na'am.
Iyayenmu suna tsananin ƙiyayya da boko saboda Eh, abin da Bature ya zo da shi kuma ya aiwatar da shi ya kashe iyayensu da kakanninsu.
a wancan lokacin.
To kan haka duk wani abu ba boko ɗaya ba, duk abin da ya shafi Bature ba su buƙata ta yi.
Na'am.
Ko menene aka ce daga Bature ya to ba su da buƙata ta yi. Dan insha Allahu na san mahaifinmu yana ɗaya daga cikin masu arziki a Sokoto.
Na'am.
To amma wuta ga ta ta NEPA bai sa ta ba.
Baya amfani da ita.
Baya amfani da NEPA, balle ka ce rediyo, TV da makamantansu. Wanda kuma an nemi ma ya sa shiya a kamfanin da aka yi a Sokoto duka ya ƙi. Insha Allahu. To haka dai na taso kama kama har dai a taƙaice Allah ya ni mutum mai son addini.
Na'am.
Mai kuma ƙoƙari haka ga addini. Insha Allah.
Insha Allahu, Alhaji sun tsinci kansu daga cikin tafiyar jagoran harkar musulunci a Najeriya, Sheikh Ibrahim Zakzaki. Za mu so mu ji a taƙaice ta yaya su Alhaji suka tsinci kansu a cikin wannan tafiya.
Insha Allah. Insha Allah, kamar yadda na faɗa ma shine na taso mai son addini.
Na'am.
A haka ina tsananin shauƙi ga addini. To a haka sai wata rana Malam Abdulrahman na Madina ya zo ya samu muna magana da shi, yake cewa Allah ya kawo wani a nan ƙasar wanda kowa baya tsoro in dai game da harka ta addini ce.
Na'am.
Sunan shi Malam Ibrahim El-Zakzaky. To bayani dai ya kai bayani, kawai ni yana faɗa min shi da suna ne sai na ji tsananin soyayya ta tashi ga cikin zuciyata.
Tun kafin ka gan shi.
Tun kamin in gan shi. To a haka a haka sai na shiga ba Allah zaɓi da kuma kusanta haka. To a haka kuma sai Allah ya sada ni da maulidin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Wanda yake na yi maulidin manzon Allah ba so ɗaya ba so biyu ba. Amma dai abin da ya sawwaƙa da kuma irin rashin lafiya da ni, kamar dai wasu abubuwa sun ɗan kuranye min haka, amma dai su waɗannan na riƙe su. Insha Allah.
To Alhaji, za mu iya jin kamar me ya faru a mafarkin da kuka yi da manzon Allah ɗin a wancan lokacin?
To, Mafarki na farko dai, insha Allah ina cikin wannan abin gana bayanin malam da aka kawo, to sai ni mulkin wani lokaci dukkanin Sokoto gaba ɗai ko ina ta ɓare, ko ina 'yan uwa hituwa suka yi, ko kuma in ce mutanen gari.
Na'am.
Kowa da horhoron kaya, wani da taggo wando da riga da rawani da hula, wani da taggo wando da riga ba rawani, wani da taggo wando, iya dai kowa yadda shiga tai take. Gabas, yamma, kudu da arewa, ko ina hitowa aka yi. To sai da muka kawo nan wajen masallacin Shehu an kai tsaye cinjin.
Na'am.
To in tadda kaina haka sai ga Malam Zakzaky yana sama. Saman da yake Ƙur'ani na nan zai dai zuciya ce. Sai ya nasiha, ya yi wa'azi, sannan ya ban kwana da sama mai kira ya kira, ya ce ya sabkar da nauyin da Allah ya aza mai. To shi ne mafarki na farko wanda na fara yi.
To.
Insha Allah.
Na'am Alhaji, duk da dai tafiyan na san akwai ƙalubale. To wane ƙalubale aka fuskanta a cikin tafiyar matakin farko?
To ƙalubale suna da yawa.
Na'am.
Ana iya cewa gaba ɗaya rayuwar ta kasance cikin ƙalubale, tunda misali wanda ya fahimci mallam a dai Sokoto dole ya sha ƙalubale.
Na'am.
Kowane ɓangare, bisa ga iyaye, 'yan uwa, mutanen gari. Inda misali ana iya cewa ni Allah ya ni mutum mai jama'a.
Na'am.
Kamar yadda mahaifina yake da mutane masu yawa, ni ma ina da su. To amma kusan ina ce ma akan malam duk sai da sun ka rabu da ni.
Duka.
Duka duk sai da sun ka rabu da ni. In ba 'yan ƙalilan ba, 'yan kaɗan daga ciki. Kuma ko su inda za mu haɗuwa da su ba wai cikin gari ba. In mun haɗu wani gehe za mu tsaya mu gaisa. Gaisawa fa, ba wai mu'amala ba. Gaisawa. Insha Allahu.
To misali kamar a can Sokoto, duk da na san hijira aka yi. Duk kafin mu zo nan, kafin waƙi'ar Wamako aka fara fuskantar hujumi ko kuma sai bayan waƙi'a ko kuma ana cikin waƙi'a?
A kamin waƙi'ar Wamako.
To kafin
Tun lokacin Bafara aka fara samu.
Na'am.
Insha Allahu. Tunda lokacin Bafara an samu mutane haka waɗanda suna tsananin ƙiyayya da mu haka. In ban mancewa akwai sadda ranar da shi wani ƙanina ya zo ya samu.
Na'am.
Ya ce an yi mai magana an ce shi kar shi kwana gida ne, za a zo a ƙone ni da gidana.
Za a ƙona gidanka saboda ƙiyayya
A ƙone ni, ni har ni ina ciki. A ƙone ni. To ya faɗa musu shi wallahi ko ina bai zuwa. Wallahi ya faɗa musu ko ina bai zuwa. Sannan waɗanda suka shirya abin 'yan uwana ne.
'Yan uwa na jini.
'Yan uwa na jini su ne suka shirya. To suka zo suka faɗa mu don shi na ganin baya ciki. To amma a haka dai ya ce gaskiya shi ba inda za a. Sannan ina iya tuna lokacin wazirin Sokoto wanda ya mutu.
Na'am.
Mallam Kabiru Hunguma ya zo ya same ni a kasuwa inda nake ina sai da mai. Yake cewa in ɗaga ma wurin nan don an kai sunana wurin waziri, ya ce ko mace ko raye a kawo ni. Yauwa insha Allahu. To da dai makamantansu dai iri daban-daban haka.
To a lokacin bayan kai sauran 'yan uwa ma na garin suna fuskantar wannan hujumi?
A ƙwarai kuwa, ai kowa ya fuskanci hujuma tunda misali shi al'amarin Sokoto wani al'amari ne daban. Tunda za ka ga misali uwa ta ƙi ɗanta, uba ya ƙi ɗan shi.
A lokacin.
A lokacin uwa ya ƙi ɗan shi, tunda iya abin da za ka iya sani shine ga unguwa in an ka ce wane ya fi kowa kirki, to kana bincika za a ce almajirin mallam ne.
Na'am.
To kuma a haka za a zo a shaida ma uwa a ce ai ga kaza haka kaza haka kaza haka. To ita kuma maimakon ta tsaya ta ga abin nan da an ka ce gare ka ba ka da shi ko kuma ba ka yi ne.
Na'am.
To kuma sai ta bi waɗancan.
Sai ta zige a hukunta ka.
Yawwa, ehin. Tunda ni insha Allahu ina iya cewa An kai ni ko ina haka wurin a yi min magana, duk inda wasu dai suke haka waɗanda a 'yan uwanta an kai ni a yi min magana in rabu da malam.
Na'am.
To har nake ce musu idan ni bar malam, in aka ce musu ina ɗan wuta su ce gani.
La ilaha illallah.
Wallahi in aka ce musu ina ɗan wutan yake gani, tunda ni na tabbatar da malam shine wannan da Shehu Usmanu ya yi bayani a cikin Kitabul Bushra. Saboda na ga manzon Allah, na ga manzon Allah, na ga manzon Allah ya yi a ƙirga. To ya za a yi wani ya zo ya ce min ba shi ba ne, ko kuma ya ce min kaza da kaza in yadda?
Na'am.
Wanda yake gaskiya shine insha Allah.
To a lokacin kamar akwai 'yan uwan da ya zama sun rasa rayukansu saboda haka, da kamar da kace iyaye suna ƙi da sauransu, kamar na ji ka ce an ce za a ƙona gida. To akwai waɗanda suka rasa rayukansu akan irin haka?
Yi mana, ai da yawa akwai waɗanda sun rasa muhallinsu da gidajensu duka akwai.
Kuma iyayen ne ke yi da dan 'yan uwan?
Eh, wasu iyaye ke yi, wasu 'yan uwa ke yi, wasu mutanen zamna gari banza ke yi. Ya danganta kowa da yadda jarabawar ta zo mai.
To, insha Allah a gurguje da ke ne lokaci. A lokacin za mu so mu ɗan ji ya waƙi a ruwa makwatan tun da kuna can abin ya fara faruwa, har kuma dalilin da ya sa aka yi hijira daga can aka bar Sokoto kenan.
To, waƙewa muku ina cewa lokacin da aka kashe ɗan mai shiya kenan.
Na'am, eh.
Ina cewa ni ina ma wurin harkata ta mai, don harkar mai ne kai.
Na'am.
To daga can na dawo gida, da yake na tashi da cikin gari na dawo wajen gari.
Na'am.
Na gina gida. To ina da nan cikin gida haka sai ga wani ya zo wajena. To muna cikin magana da shi sai wani ya zo yake cewa ai an kashe ɗan mai shiya. To muna nan dai abubuwa suka ɗan fara canzawa haka game da mutane. Wannan ya zo, wannan ya zo. To sai na ga ba abin da ya kamata garin illa in ƙaurace ma gidan.
Kamar gidan, eh.
Eh, in je wani wuri. To ana haka sai ni yanke shawarar bari in je wurin gidan su matata. To sai ni je Alkammu, ni je da Alkammu sai na dawo gidan sarkin baƙi.
Na'am.
To da gidan sarkin baƙi ana ta magana dai ya za a yi, ya za a yi. To sai an kira wani wanda muke sayar da mai tare da shi. To shi kuma da ya zo maimakon in ji abu mai daɗi gare shi, to sai ya kwaɓa min magana tunda kamar tsarana ne ko kuma in ya girman kaɗan. To amma shekara 9 bai taɓa fushi da ni ba ko ya ce na ɓata mai rai. Ba wani abu na ɓacin rai wanda na taɓa yi mai.
A tsawon shekara 9.
A tsawon shekara 9. Bilhassali ma ko da na zo wurin shi yana harka ta yi, ni ina tawa. To na yi shi ciniki ga sadda na zo wurin. Don ina sai da rami biyu sannan ya sai da rami guda. To in mai ya kace sai a haɗa mutum biyu a bashi rami guda su sayar. To sai ya nemi mu haɗe. To ban dibi abin da nika samu in an haɗe ba, a'a. Kawai dai na yarda da haka nan.
Eh, sai kuka haɗe.
Sai muka haɗe. To shi ne. To da aka kai don ko shi bai san inda nake ba ga sannan. To amma daga baya dai an faɗa, an kira shi an ka ce mai ai ina gidan sarkin baƙi. Ya zo ina wuri ina biɗa ta yi. Lokacin da ya zo sai yakan ce min ashe mugun abin nan da ake tsammanin kana yi har yanzu kana yi ne. Nace mai to Alhaji wani irin mugun abu nake yi? Shekara ta 9 tare da kai, in mugu nake ka sani, in na ƙwarai nake ka sani.
Na'am.
Ya ce ban shaidunka wallahi, ban shaidunka. Ya ce to Allah ya shaide ni insha Allah. To sai ya yi magana ce in ina son in tabbatar da abin da aka zargi na bani ko kuma abin da aka magana bani, to in zo in tafi kasuwa. To ita kuma mahaifiyata sai ta ce bai yiwuwa in je kasuwa tunda mutane na biɗata aka ce ni. To a taƙaice dai wannan kenan. To a taƙaice dai mahaifiyata ta ce min tunda dai abin ya zan haka da kai da shi Alhaji Hussaini, tafiyar ka.
Ka bar garin kawai.
Ka bar garin kawai. Ko ni ban son in san inda ake.
Ko ita ba ta so ta san inda kake.
Haka ta ce min. Ko ita ba ta son ta san inda nake. In tafiya ta. In Allah ya ƙaddari mu kuma haɗuwa mu haɗu. In Allah bai ƙaddara ba kuma ta yahe.
In na fahimta kamar zigar da sauran mutane suke ɗauka, kamar na a haɗa su da iyayensu, ita ba a samu nasarar haɗa ku ba.
Eh, ita an haɗa mu, sai dai haɗawar da an kai muna shine na sai in ta yi min magana in bar abin. Ta yi magana kuma na ƙi bari, to shine aka taka jana ta kai ni wurin 'yan uwanta su yi min magana.
Su yi nasiha.
Yauwa, amma don ƙiyayya haka da ni duk bata nuna min ba gaskiya. Yauwa, iyaka dai abin da ya faru ga wasu ne tana ganin ana isko mutum gida ne a yanke shi ko a kashe shi ko a yi mai abin gashi ne.
To ina magana da na ji an ce kamar uba ne zai zo ya kawo ɗansa ya ce kar ku yanka min shi nan, ku tafi ku yanka.
Eh, duk an yi.
Ya faru a
Duk ana yi, duk an yi, duk an yi.
Kamar ya abin yake faruwa haka?
Ai misali uba ai zai wuce ma da cewa uba ya kai ɗa ne a kashe ko kuma uwa ta kai ɗanta, ai duk guda ne. Duk ba sai ka yi bayanin kaza kaza ba, iyaka dai haka ɗin ne insha Allahu.
To daga lokacin sai hijirar ta bijiro. To ta yaya abin ya kasance?
To da hijira ta bijiro, ita mahaifiyata ita ta yi magana da shi ƙanina Jibrin. Shi zo shi kai ni Zaria. To kuma ya zo tun da safe sai ya ɗauke ni ya kai ni Zaria. Da Zaria mun ka wuce Abuja. Da Abuja kuma ban san kowa ba, don ina jin ita ce tahiyata ta farko mai tsayi nan Najeriya ne.
Eh, ka bar gari.
Insha Allah, sai dai irin waje haka na taɓa zuwa har Mali haka. To amma in dai cikin Najeriya ne ita ce mai tsayi wadda ni. Don ko Zaria ga lokacin ban taɓa zuwa ba. To shine wannan na tafi daga Zaria mun ka wuce Abuja. Da Abuja ban san kowa ba, don haka cikin mataccen motoci muka kwana.
Mataccen motoci.
I mana, ƙwarai kuwa.
Mutum ya baro komai nasa a can.
Eh mana, komai ya baro, amma a mataccen motoci da kashi da komai cikin muka kwana. To ana haka sai shi wani ɗana ya kira ni, ɗan abokin ciyaman na GPP ne.
Na.
Yana birnin Kebbi, ya kira ni ina na faɗa mai ina Abuja. Na faɗa mai dai halin da nake ciki, sai ya ce min to in dawo birnin Kebbi. To da birnin Kebbi sai ya zamana sun ka ban gida haka da mota haka da wuri haka wanda zan zama haka. To sai ni gayyato matata guda ta zo nan wurina. To ashe ita kanta ta zo ne da nan ko ta kashe ni.
Ita matar.
Yi mana. Ko kuma in rabu da ita. To shine dai abubuwa dai sun ka faru haka dai babu daɗi haka.
To ita hijirar da aka tashi dama iyalan an baro su Sokoto ne sai ka tafi.
Yi mana, ai duk ma ban kayan in baro su sai da na tara su. Suna su biyu lokacin da ita ga Maryam da ita kuma waccan wadda ta taya kashe ni.
Na.
Na ce musu to ga halin da ake ciki. Ni dai ban barin malam.
Na.
Amma duk wadda ta zaɓi in sawwaƙa mata zan sawwaƙa mata. Suka ce ai bai kai can ba. In tai dai dole da hali yayi Allah so za su isko ni. Na ce musu to in akwai mai jin wani abu ta faɗi sai in sawwaƙa mata ta nemi miji ta yi aure. Yauwa, amma ni malam ban barin malam. To shine sai ni baro can ne taho. To shi ya da ni zo abiga
Birnin Kebbi.
Birnin Kebbi mun ka nake wuta ta zo ta nan an ka ita wata gwaggonmu da annan Gusau sai ta kira ni mun ka je wajenta. Na taso daga birnin Kebbi na dawo Gusau. To da nan Gusau kuma an ka bani wani gida haka na zauna. To ita matsalar wannan matar to sun ka ta yi ta abubuwa, ta yi ta abubuwa haka. Don sai dai Yauwa, abincin ma gidana bani ci gaskiya.
Ta ga baya.
To har ƙarshe dai an ka zo an ka zauna da iyayenta da sauransu. An ka kai matsaya har ubanta. Ubanta ma don ya tabbata shi a halinta. Don haka in ina iya zama da ita in zauna da ita, in ban iya zama da ita in bari. To amma dai bisa ga dukkanin alamu kamar abu ne wanda an ka aza musu kamar ko dai ta rabu da aurena ko ta kashe ni ko kuma ya kasance su ɗauki mataki akan uwayenta. Kamar can Sokoto haka an ka aza musu.
Ok, su can hukumomin can waɗanda suke kisa.
Eh, hukumomi Eh, haka ne insha Allah. To da nan kuma sai ni Neja.
Haka aka yi ta.
Eh, da Neja kuma sai ni yo Kano. Da Kano sai aka yi magana da wani akan cewa duk cikin Ahlul Usul ni ne kawai ban da sana'a yi. Ma'ana can inda nake Eh, kusan komai ya kusa ƙarewa.
Komai ya ƙare.
Sannan kuma kusan Abubuwa haka dai ban san kowa ba, ban san komi ba.
A nan Kano.
Tunda na ta ƙoƙari in samu sana'a da ni riƙa haka ban samu ba. Na ta ƙoƙari in samu sana'a da ni riƙa ban samu ba. To sai ni dawo Kano, sai an ka samu min wani can Katsina. Wanda kayan da za a kawo ya yanke wasu kayayyaki ya ce to ya bar min su. To duk abin da zan yi sai ya zan su kayan su zan siya haka in sayar haka. To kuma ga lokacin ana samu sosai. To ina batun in tai sai ita mahaifiyata ta ji labarin kuma ga inda zani.
Kano.
Eh, Katsina zani.
Ok, daga nan za ka koma Katsina.
Eh, sannan ban fara sana'a nan ba.
Ok.
Eh, to sai ta ce a faɗa min. Magana da ta yi da ni tana nan. In ni je Katsina tamkar ina cikin Sokoto ne.
Na'am.
Don akwai 'yan uwanta haka sosai haka a Katsina.
Ok, a Katsina.
Eh, to ai ban sani ba ma ashe wai su adda Katsina ita mahaifiyar tawa.
Ok, sarakunan.
Eh mana, ai Umarun Dallajo shine kakanta.
Na'am.
Eh, to amma ita kanta ni kaina ga lokacin ban san komi ba haka.
Na'am.
Don duk da salsala ta haka ta abin da ya shahi iyaye haka da kuma ɓangaren mahaifiya haka duk ban sani ba dukkan lokacin nan. Illa dai na ɗan fara bincike ga lokacin amma ban sani ba. To ta ce min in ni je can kamar na kai kaina Sokoto ne Yauwa, don haka bata yarda in zamna can ba.
Tunda kuma duk sun san me ke faruwa.
Abin da ta faɗa min shine in tahiya ta in Allah ya yarda ya sake haɗa mu, ya sake haɗa mu. In bai yarda ba kuma ta yahe min.
La ilaha illallah.
In sha Allahu.
To
To haka an kai da Katsina kuma da nan sai ni kuma dawowa Kano. To kuma da Kano sai ni koma Neja, da Neja ni koma Zamfara. Da Zamfara sai an ka yi magana da Abdulmajid sai ya ce min to in dawo Kano in zo akwai gidan biredi haka sai in sayi haka ko ɗan aiki haka ɗan kaɗan sai in fara.
Na'am.
To shi kenan. To shi ne na zo da ƴan kuɗi na haka na bashi shi a so fulawa sannan gidan biredi kuma ina aiki in sha Allahu. A hankali a hankali to shi ne har Allah ya kawo mu haka.
Ok, a hankali aka yi ta biredin ana ɗan yi.
Eh.
Har aka zo wannan lokacin da ake fara.
Don da buhu biyu aka fara.
Buhun fulawa biyu.
Buhu biyu aka fara. A fara, a fara, a fara. Har aka kai 10, har aka kai ko 30 an kai yana ƙarewa.
Na'am.
To ina jin ba yadda ba a yi ba ma in ƙara ya wuce 30 ko ya kai 30 ne. Nace 10 ɗin da aka yi ya isa.
A lokacin.
Eh, 10 ɗin da aka yi ya isa. To mafari haka in ƙara da ni bi mutane haka misali 'yan uwa haka da kuma ga lokacin 'yan uwa wasu na kurkuku. Ni ji irin matsalolin da suke ciki. Don gaskiya ga sannan garar da ni ji matsalolin haka wallahi kasa bacci ne. Kuka kawai nake.
Kamar waɗanne iri kenan?
Matsalolin rayuwa waɗanda suke ciki.
Kamar halin da mutane suke ciki na babu.
Na rayuwa ga 'yan mazan su ba su nan suna kurkuku.
Na'am.
Ga su in sun je wajen aiki wurin neman aiki ba a ba su aiki a Sokoto. Ga su kai abubuwa daban daban gaskiya. To wannan dai shi a taƙaice shi ya canza min tunani na yadda nake so. Tunda ni ban damu da wai in samu abin duniya ko in yi abin gaba. A in na samu ni ci ni sha ni taimaka ma iyayena shi kenan.
Na'am.
Ehen. To amma jiyin waɗannan abubuwan da suke ciki to ya canza min tunani ƙwarai. To shi ne sai na ɗan fara buɗe abin ga a hankali, a hankali, a hankali har Allah ya kawo mun wanga lokaci.
To, masha Allah. Kamar ka ce ka tsaya daga buhu 30 wancan lokacin ba a ƙara ba.
Buhu 10.
Ok, buhu 10 sai ya kai 30.
Ai mutane sun ka nemi in ƙara a yi 30 ko ya yi 30.
Eh, saboda mutane su dinga.
Sai ni ƙiya ni ce buhu 10 ya ishe ni.
To, kafin mu shiga wasu abubuwan misali ya zuwa yanzu a hasashe kamar ana yin na buhu nawa?
To ɗaruruwa aka yi.
A wadda
Tunda wurin ba guda ba, wuri biyar ne.
Ok, gidan guda biyar.
Eh, wuri biyar ne.
Kuma ya zuwa suna yin ana yin ɗaruruwa.
Ana yin ɗaruruwa yanzu.
Masha Allah, da ke duk cikin gwagwarmayar da ake ta fama da shi na rayuwa muna ganin ana gabatar da maulidi wanda kusan zan iya cewa kowa ya san da shi. To ta aka yi aka faru wannan gabatar da shi wannan maulidi?
Ai tun ina Sokoto aka gabatar da wannan. Sai dai misali ya bambanta tsakanin wannan da wancan. Tunda sanda ina Sokoto ina ganin ran maulidi ne haka Nakan yi canji haka.
Na'am.
Kuɗi haka. Misali zan ce zan hita da 200,000 haka ga sannan misali. Ko 500. To sai in ce kuma in Allah so in zo an kai muzahara haka ina bi ina raba mutane. In an ƙare ni kan ji daɗi ƙwarai.
Ka taimaki mutane.
Ƙwarai na raba abu saboda Allah da manzon Allah.
Na'am.
Yauwa to ni kan ji daɗi ƙwarai da gaske sosai sosai. To har ni kan koma yin furuci in ce in Allah ya kai mu zan fita da miliyan 1.
Na'am.
In sha Allahu in Allah ya gwada mana kuma Allah ya gwada mana kuma in hita da miliyan ɗin.
Na'am, duk abin da aka sa
Eh, a haka aka fara in sha Allahu in aka yi mauludi aka ƙare to kuma za a zo gida haka a shirya walima haka sai a yi walima nan gida haka. To tun a haka na faro kama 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 har Allah ya kawo ni nan. Ina ganin lokacin da aka dakatar da ita shine lokacin da ina cikin yawace yawace ban zauna ba Eh, tunda na samu kusan shekara 2 haka ina yawace yawace ban samu wurin da na zauna ba.
Eh, ba a samu natsuwa.
To sai daga baya dai Allah ya zaunar da ni. To shine da nan sai kuma aka ɗora in sha Allahu.
To a nan Kano sai aka fara gabatar da shi kamar yadda muke gani yanzu.
In sha Allah eh haka ne. Ko nan Kano ai ba nan aka fara ba, da gidan shehi aka yi.
Ɗan gidan.
To sai ni farko dai haka sai na fara yi nan gidan.
Na'am.
Aka yi ɗaya aka yi biyu aka ga kuma gidan bai isa aka je can, aka ga bai isa aka je, aka ga bai isa aka ɗan sa TV TV. Aka ga bai isa aka hito waje. To yanzu ma kuma duk waje waje ɗin
Yanzu a duniya yake baki ɗaya.
To ka gani.
To masha Allahu. Kamar a cikin ita rayuwar, kamar tun daga hijira ɗin akwai abubuwan da har abada mutum ba zai manta da su ba. Alhaji me abin da ba za ku taɓa mantawa da shi ba na jarabawa yanda aka fuskanta ɗin?
To wallahi abubuwan abin da ba zan taɓa manta da shi ba shine game da Alhaji Hussaini ne.
Na'am.
Saboda alaƙalla mutum duk yadda yake mutum duk wanda yake in baka taɓa sanin wani abu nashi wanda an mummuna ba to bai kamata ka yi mai abin da ya yi min ba.
Na'am.
Yauwa to shine.
Shi waye Alhaji Hussaini?
Shi ne wanda ya nemi mu haɗe sana'ar mai tare da shi.
Ok, wancan lokacin kenan.
To shine.
To zuwa lokacin komai ya kwaranye tsakanin komai ya wuce.
Har yanzu bai koma ganina ba, har yanzu ban koma gani ne ba.
Ya Allah. Tun daga lokacin da aka
Tun daga lokacin har yanzu ban koma gani ne ba. Tun daga lokacin. Alhali ni ban san na mai komi ba. Kuma misali sana'ar da aka yi ta mai barin wurin shi kuma Allah ya kashe wurin.
Ya Allah, kuna barin wajen sai.
Ina barin wurin Allah ya kashe wurin. Wallahi ina barin wurin Allah ya kashe wurin.
To, masha Allah. Daga sai mu gangaro ta shi fuskacin Maulidi. Bana za a gabatar da Maulidi, to akwai abin da yake faruwa. Na san ana gudanar da abubuwa, to ya ɓangaren su Sayyida Amina da Abdullahi a cikin wannan yanayin da Wahabiyawa suka taso su gaba. Alhaji ban san ko akwai wani abu da za a yi wanda zai ja hankalin duniya akan shi Sayyid Amina da Abdullahi ba. Wanda tun yanzu a shelanta duniya su da Wahabiyawan da kowa su ji.
Eh, insha Allahu dama Mauludi kayan gidanmu ne.
Na'am.
Insha Allahu tunda ina tuna kakannina ne.
Na'am.
Tunda misali kaga shi Shehu Usmanu Allah shi yarda da shi, misali shi ya haifi Sarkin Musulmi Muhammadu Bello.
Na'am.
Sarkin Musulmi Muhammadu Bello kaga shi ya haifi Sarkin Musulmi Aliyu Ƙarami.
Na'am.
Sarkin Musulmi Aliyu Ƙarami shi ya haifi Modibo Bilkisu.
Na'am.
Modibo Bilkisu ita ta haifi Sarauniya Aminatu. Ita Sarauniya Aminatu ita ta haifi Sarkin Baƙi Muhammadu Basharu.
Na'am.
Sarkin Baƙi Basharu shi ya haifi Obana.
Na'am.
Ka ji wannan.
Salsala.
Salsala. Sidi Muhammad Agali shi ya haifi Sidi Aliyu. Sidi Aliyu shi ya haifi Sarauniya Aminatu. Sarauniya Aminatu ita ta haifi Muhammadu Basharu. Muhammadu Basharu shi ya haifi mahaifina.
Na'am.
Ya ji biyu ko? Muhammad Shekare shi ya haifi Aliyu. Aliyu shi ya haifi wanga Faruku. Faruku shi ya haifi Sarkin Baƙi Muhammadu Basharu.
Sarki Muhammadu Bashiru shi ya haihi ubana.
Na'am.
Ka fahimta? To kaga ko ina dai abin gida ne. Kaga ɓangaren mahaifiyata kuma Eh, shi Umar Dallajo shi ya haifi wannan Muhammadu Arzitau.
Sharif ne.
Muhammadu Arzitau shi ya haifi Muhammadu Basakkwace. Muhammadu Basakkwace shi ya haifi Ma'inna. Ma'inna ita haihi Muhammadu Bashar. Muhammadu Bashar shi ya haihi Kabo. Kabo ita ta haihi mahaifiyata. Insha Allahu. To kaga abun gida ne.
Masha Allah.
Don haka janibin Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam, duk wanda ya ce ya taɓa su sai inda ƙarfin mu ya ƙare insha Allahu. To kuma ko bana insha Allahu za a yi mauludi insha Allahu.
Na'am.
To ana iya cewa za a yi hatama insha Allahu.
Alhaji, kamar da hatama.
Eh, zan yi misali mauludin da na tsara ga rayuwata idan Allah ya kai muna da haka, tunda misali duk mauludin na kai ai ko da shekara ka zuwa akwai shi.
Na'am.
Zan faɗa ne kawai sai a zo a yi. To a haka a haka dama wannan shekara ita ce ta ƙarshe, amma wai ba wai ba za a koma yi ba, a'a za a koma mauludi, amma ita ce nake da buri idan Allah ya cika min to zan yi abin da insha Allahu bari dai in bari.
Sai mutum ya zo ya gani.
Sai ka gani insha Allah.
To amma da na ji an ce khatama, to shi kamar khatama ana magana ƙarƙarewa.
Ai shi ne ce ma khatama ne, amma ni ba wai na ƙarƙare ba ne. Na dai cimma burina, na yi alƙawalin da ne wa Allah, Allah ya nuna min na cika.
A shi wannan duk program ɗin za a To.
Insha Allahu, insha Allahu. Don insha Allahu bara da ka zo to bara ba a yi komai ba, bana za a yi.
Ok, bana shine za a yi komai insha Allah ya nuna mana ya sa da mu za a yi.
A bana za a yi komai insha Allahu. Wallahi ya rabbi.
To kafin mu je mu wuce, me wani saƙo Alhaji suke da shi ga su masu kuɗin harkar musulunci? Tashin farko ta kansu za mu fara. Wane kira ake da su?
Kiran da zan yi gare su shine na farko su ji tsoron Allah. Na biyu, in ka ba su don Allah ba shi ka sa wai arzikin ka shi ƙarewa.
Na'am.
Insha Allah. Tunda duk wanda ya ba Allah shi kuma Allah zai ba shi. Ba ma guda ba, ba biyu ba, uku ba, huɗu ba. Insha Allahu. Yanayin da ka cire abu ka ba Allah to shi kuma Allah shi ya san yanayin da zai mai sama. Tunda misali yadda rayuwa take ko kuma yadda nake haka, wani abu mutane na mamaki ya aka yi mai biredi na kaza na kaza na kaza na kaza. To wannan ba komai ba ne illa daga zuciya ne.
Na'am.
Yauwa, da kuma imani da abu da kuma shi abin da na gada ga shi mahaifina.
Na'am.
Insha Allahu. Haka su ji tsoron Allah, su yi don Allah kuma su bari don Allah. Dukiya in sun samu su ba Allah, shine kiran da zan yi musu.
To kamar su sauran al'umma baki ɗaya, wani musamman waɗanda ba su iya fahimtar kiran Sayyid Hafizahullah ba. To wane kira za a yi gare su domin su san me za su ƙaru da shi ta ɓangaren kiran da za mu?
To kiran da za a yi musu shine babban abin da ke kawo wannan rashin fahimtar malam shine rashin karatu.
Na'am.
Su kuma ga waɗanda suka yi karatun maimakon su hito su faɗa musu gaskiya, hasada ko menene ta hana ko ba haka ba, sai suna taushe musu. To babban abin da a bisa gare su shine na farko su yi karatu, na farko, na biyu kuma su tsarkake niyya, na uku insha Allah su roƙi Allah, to Allah tabbas zai gwada musu gaskiya insha Allah.
To insha Allahu masu kallon mu, kamar yadda kuke gani wannan shine tattaunawa wacce muka yi da Sidi Abdulkadir a cikin wannan shiri namu na Waiwaye Adon Tafiya, wanda insha Allahu za mu kusan nan muka kusan kawo ƙarshenta, sai dai ba mu san ko Alhaji suna da wani saƙo wanda za su isar wanda ba mu tambaye su ba haka.
A ni ba ni da wani saƙo illa Allah shi to magana ta ƙiya.
Ko da akan Sayyid Abu Ɗalib ne.
Eh to.
Tunda ba mu ce komai a kansa ba.
To insha Allahu. Ai na so in magana bakin nan yaƙi in bari in magana insha Allah. Ka san tun farko akan wannan ne nake bari mu yi interview ɗin saboda shi bakin nan haka wataran yana riƙewa haka.
Na'am.
Magana da na so in yi ga yadda nika so kuma sai ya yi tsallake ko abin nan in yi magana insha Allah.
To insha Allah yanzu za a ce wani abu akan Sayyid Abu Ɗalib ko kuma sai wata haɗuwa?
To Ai tattaunawa ba ita kaɗai ba ce, tunda misali abu ne wanda adda yawa.
Na'am.
To kuma yawan da ke gare shi ya sa wasu abubuwa haka an ɗan sha'afa da su.
Taƙaita su. Na'am.
Yauwa, to kuma abin da na ɗan tsatsakuro ne haka na zo na faɗa ma haka a gurguje. Tunda misali ai kaga ko maulkan da ni na Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam, ai kaga ban faɗa ma ko guda ba.
Gaskiya.
Yauwa, to kaga shine. Amma wani lokaci in sha Allah in mun ka zauna haka, to zan iya warware ma komi da komi, ko kuma abin da ya sauƙaƙa ko lokacin. A haka a haka a samu abin da an ka samu insha Allah.
To insha Allah, duk da akwai wanda ya yi wata tambaya lokacin da aka ɗora kamar kyaututtukan da aka yi wa Abu Talib wancan maulidin, sai yake cewa to shi wannan duk da ba ma ba amini haka, yake cewa shi wannan me yasa yake yi wa mai suna Abu Talib wannan? To duk da ni da ke a comment ne ban ma yi masa wani amsa ba. Na ce to saƙonka zai je wajen Alhaji wata rana insha Allah.
To abu guda ne kila ya kai biyu. Na farko, shi Abu Ɗalib garkuwa ne na Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam.
Na'am.
Yauwa. Na biyu, kakana ne.
Na'am.
Na uku, abin da aka faɗi a gare shi ba gaskiya ba ne. Na wanda Wahabiya ke furta mummunan kalma a kan shi ba gaskiya ba ne.
Na'am. Na'am.
Tunda kamar yadda na faɗa ma, in sha Allah na zo ziyara malam ne haka, na dawo da azahar. Sai na kawo wannan garin wanda daga gare shi sai Kano.
Na'am.
Sai na tsaya in yi sallah sannan in shigo. To na tsaya sallah haka, na yi sallah na ƙare, da nan zanne sai bacci ya ɗauke ni.
Na'am.
Sai Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo gare ni. Yake ce min to wanda yake son ya san mahaifina da gaske, sai ya nuna min Abu Ɗalib. To kaga duk hujjoji sun bayyana, sun tabbata cewa Abu Ɗalib salihin mutum ne, muminin mutum ne in sha Allahu.
Na'am.
To wanda yake shine dalilin da ya sa ni kawai nan in sha Allahu.
To insha Allah. To insha Allah masu kallon mu, a iya abubuwan da za ku iya samu kenan a cikin tattaunawar mu. Amma insha Allahu zuwa gaba za mu ƙara tsatsakuro muku wasu abubuwan. Da yawa wasu ba su san, wasu a wannan firar kawai za su haɗu da mu wanda ba su san me ake yi wa shi Abu Talib ɗin ba. To insha Allahu ku bibiye mu a kamar yadda su Alhaji suka ce maulidin bana wanda za a gabatar zai sha bamban da kowanne. Kuma insha Allahu alƙawarin da za mu muku, a daidai lokacin da shirye-shiryen program ɗin ya zo, za mu yi tattaki mu zo mu tattauna da shi Alhaji akan dukkanin shirye-shiryen domin ku ga abin da za a yi wa shi mai suna Abu Talib da ma dai sauran tsare-tsaren da shi program ɗin ya zo. Insha Allahu za mu so Alhaji ya yi sallama da masu kallon mu insha Allah.
To in sha Allahu. Kamar haka yanzu kuma ko yanzu na tuno da wani abu wanda ya faru a can lokacin da ana waƙe a haka.
Na'am. Na'am.
Akwai yayana, shi a sarkin baƙin sarkin musulmi ga wanga lokaci.
Na'am.
To ya kira ni.
Eh.
Ya ce, "Abdulkadir, kana ina?" Ya ce mai, "Ina Kano." Ya ce, "To ka dawo, na yi magana da sarkin musulmi."
Na ƙasa baki sarkin musulmi.
Mana, yi mana.
Eh.
Ka dawo, duk abin da ya halaka naka za a mai sama abinka.
Na'am. Duk dukiyar ka za a dawo ma da ita.
Duk dukiya ta za a mai. Kuma ga sannan dukiya ta ba ni da komi, duk kusan ya ƙare.
Na'am.
Wallahi tallahi dukiyarka gaba ɗaya za a mai sama abinka. Ce mai, to ranka ya daɗe, na gode ƙwarai. Amman abin da nika roƙo gare ka da Allah a banni da Allah da manzon Allah da Malam Zakzaky sun ishe ni, da iyalan gidan manzon Allah. Abin da su sun ishe ni.
Ba sai ka karɓa ba.
Ba sai ba ko kwabo ban karɓa ba.
Kuma ba ka koma can ɗin ba kawai.
Kawai.
La ilaha illallah.
To ai misali a can zai wayu gari, za a wayi gari ga ka fuskanci Allah kuma a ɗauke ka a kai ka can a dulmuyar da kai a ba kuɗi.
A baka kuɗi. Gaskiya.
Eh, bai yiwuwa haka nan, bai yiwuwa haka nan. Lallai abin da na faɗa mai kenan in sha Allah. To kuma har yanzu har gobe yana mamakin irin yadda ni faɗa mai wannan ɗin.
Kuma
Ba wai don na faɗa mai akan na ci mutunci, a'a, irin yadda ni ƙarfin hali. Kuma shi bai ma san halin da nake ciki ba.
yauwa ka jure.
Wallahi bai sani ba. Amma ni kawai dai na yanke shawara akan in faɗa mai wannan shine ya fi zama alheri.
Kawai kuka sadaukar akan.
Wallahi haka na gaya mai, nace abin da Allah da manzon Allah da malam da iyalan gidan manzon Allah da malam sun ishe ni.
Masha Allah.
To kuma gashi ba su isa min ba.
Gaskiya Gaskiya sun isa, Alhaji.
Yawwa, to insha Allah.
Allah Ubangiji ya bar mu da Annabi da iyalan gidansa da kuma su Malam Zakzaki har ƙarshen rayuwa. To insha Allah a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Waiwaye Adon Tafiya, wanda yake zuwar muku a tashar UG Channel TV, tashar Sayyida Khadijatul Kubra.
Ilahi ya rabbi.
Kuma insha Allahu a koda yaushe za mu ci gaba da kawo muku wannan shiri a cikin wannan tasha tamu. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Insha Allah.
Insha Allah.